Hukumar tayammum, hukuncin taimama, ai taimama wato ai wuridi. Me hukuncin haka? Daidai ne ai taimama ai wuridi ko ba a yin wuridi da taimama? To bayanin za a faɗa a nan. Fa'inihi talama, fa'inihi talama, da a ce mutum ɗan ɗariƙa zai mafarki, hammani ya fita daga gare shi, wata azarar gusulu ya zamo ya wanka, haka ɗin ya wuya ta gare shi, ta yammama. Sai ya taimama wa sallah in ya so ya sallah, wanda an san haka a fiƙihu ko. Wata yammama aral wurdi, kuma ya zama kenan sai ya taimama don wurdinsa. Zahirin mai wannan littafin kenan, wanda ya taimama don yi sallah ba ya yi wuridi da wannan taimama ba, sai ya sake wa wuridin nasa taimamar, tasa taimamar. Taimamar da ya dan sallah ba a yin wuridi da ita, taimamar da aka yi sallah da ita ba a wuridi da ita. Wa taimama ara lil wazifati, ya taimama ma kuma dan wazifa, ma'ana kenan da zai taimama ya sallah, to in zai wazifa sai ya sake wata taimama. Wanda wannan shine abin da shau da zifi ya tafi a kai a Yaƙutatul Farida, yanda yake cewa wa man yatayammam lis salati fa qul lahu tayammam li wuridin indana kal wazifati, wa illa fa inna sani yabdulu indana wa ma fata faqar yanhu min ghairi muhlati. Wa yaqulu al jawharata bi 20 min salati al fatih, wanda yake shi ce mamaye wazifa, to a maimakon ya karanta jauhara sai ya mai da ita wato 20 daga salatul fatiha. Nan ba waya kulu ba ne, waya budulu, waya budulu, waya budulu, waya budulu, ba waya kulu ba. Waya budulu jauharata, ya musa ya jauhara bi 20 min salatul fatiha, min salatul fatiha 20. Illam yarju, yarju nan jimci kawai ba kuma ha. Illam yarjul gusla fil waqti, in bai sa ran yin wanka a wakacin, in baya hangen zai iya samun dama yi wanka a wakaci, saboda ita wakacin wazifa ai yana da faɗi, ya fi wakacin sallah. Yanzu misali in tashi da asuba ya ga yayi mafarki hamani ya fita daga gare shi, aka ce yayi taimama ya sallah. In yana ganin wato sanyin ba zai bar shi ba har rana, har zuwa fitowar rana ana wannan sanyi. To amma yanzu idan rana ta fito, in ya zama da a ce rana ta fito, rana na fitowa gari zai ɗumi, zai iya matsalar wanka ko zai iya samun ruwa da zai wanka da shi, ko zai iya wankan sanyin ya ragu. To ita wazifa ai a sannan ma wakacinta ne. Shi yasa da asuban nan a maimakon ya taimama ya wazifa, in ya so ya karanta salatul fati sai ya bari rana ta fita, in ya wanka ya wazifa, in ya so ya karanta jauhara. Shi ne abin da yake nufi a nan, shi yake so ya kuɓutar da shi ne ce fa in rajahu, in yana sa ran yin wankan a wakaci, taimama lissalati, to zai taimama don sallah liriki wakati, don ita sallah wakacin ta kuntatacce ne. Yanzu sallah asuba da rana ta fito ai ta koma ƙara'i, amma wazifa ta safe ko da rana ta fito ai bata koma ƙara'i ba. Wa akhara, nan gyara ne, wa akhara, wa akhara alwirda wal wazifata ila al-ghusl fil waqt. Wa akhara al-ghusl wirda wal wazifata ila al-ghusl fil waqt, ya jinkirta wuridinsa da wazifarsa har yayi wanka, wankan da ya yi a cikin wakaci. Fa in ta'azzara, idan yin wankan ya wuyata, ta yammama, sai ya taimama in ya so ya wuridin da wazifa. Illa ya kawo wazifa, a maimakon ya salatul jawhara sai ya salatul fati. Wa yaskuru bi tayammumi farri al-awrada gaira al-gairal lazimati, yana faɗan baki ɗayan wuridansa wanda ba lazimai ba.
Da taimama da ya sallar farilla, in ya taimama ya sallar farilla, to wuri dai da ake a ɗariƙa wanda ba lazimai ba a iya yi da wannan taimama, ba sai an sake ba. Waka zalika taimamin lazimi yazkuru bihi gairar lazimi. Haka nan in ya taimama nan ya wurdi wanda yake lazimi, to ya iya yin wurdi wanda ba lazimi ba min gauri jauhara, amma fa banda jauhara. Wal ismil a'azami ba wal ismil a'azami ba ismul a'azami ba. Fala yuzkarani, fala yuzkarani bi tayammum. Ba a yin su da jauhara da ismul azam, ba a yin su da taimama. Walau sa'iral umri, ko da ya zamo bai wanka ba tsawon rayuwarsa, to ba ya yi su ba. Fala budda fihi ma min al-wudu, ba makawa sai yayi alwala aw al-ghusl, ko yayi wanka. Fa in tawara li wardi hilfar, li wardi hilfar, idan yi alwala dan ya wurdi na farilla, ya nan ma la su illa bihi, tunda yana daga abin da shi wurdi ba zai inganta ba sai ko da shi. To wala budda an yi ya rafa alhadasi. To fahimta wala liwa da fari nan ƙetara ce, ya juzu lahu, ya juzu lahu an yi salliya bihi, an yi salliya bihi. To ya halatta gare shi ya salla, yusalliya bihi, ya salla da wannan alwala da ya danya wuridi. In aka yi alwala da niyyar yin wuridi kaɗai, to kuma sai wakacin sallah ya zo, alhali alwala ba ta warware ba, to ya halatta ya sallah da wannan alwala ba sai ya yi wata alwala ba, tunda shi wuridi baya yiwa a yi shi sai da alwala. An fahimci wannan? Saboda nan yana nufin ya kawo maganan nan ne, ka'idan nan da aka faɗa cewa wa kullu ma yasihu fi'luhu bila taharatin summa tadaharta fala taf'al bihi fara wa ma ghayra fi wa ma laysa fi illa bi tuhuri fa'al wa hadha mutar. Cewa duk wani abu da za ta yi a yi shi ba alwala, amma aka ce an so a yi alwala saboda yin sa, to in kai alwala saboda shi wannan, to ba daidai ba ne ka aikata abin da aka ce dole sai da alwala. Amma in kai alwala dan duk wani abu wanda daman ba a yin sa sai da alwala, to duk wani abu ma da aka ce sai da alwala ka iya yi da wannan alwala. Wala budda an yanwiya rafa alhadasi, ba makawa ya niyyar ɗauke kari, sai ya ne ɗauke kari. Wa illa, idan ba haka ba, la tasuhu salatu bil wudu'i lil wurdi mujarrad. Yin sallah da aka yi dan da alwalar da aka yi dan wurdi kaɗai ba daidai ba ne. Ba a yi sallah da alwalar da aka yi ta dan wurdi kaɗai ba, ba tare da niyyatu raf'il hadasi ba. Bal wala yasuhu al-wurdu ayran, bari shi kansa wurdin ma sai ya zama bai inganta ba, wurdin ma kansa sai ya zama bai inganta ba. Fahimta wa ra'al gairin lazima, in yi alwala dan wurdai wanda ba lazimai ba, wannan tare rafa alhadasi bai kawo niyyar ɗauke kari ba, fa ina wala yusalli bihi, to wannan taimama ba ya yi sallah da ita ba, salatan mutlaqatan wala hasa, ko dai sallah wadda take ta gaba ɗaya nafila haka ko kuma keɓantacce, li adami tawaqqufihi ala al-wudu'i. Me yasa? Saboda shi wuridi wanda ba lazimi ba, ba dole sai an masa alwala ba. Wa inna ma yutlabu nadba, ana so a yi masa alwalan ne ta fuskar an so.
Na'am.
Fa iza qaddamta al-wurda fil layli, idan kai taqdimin wuridinka na safe tun dare, falaka an tuqaddima ghayra lazim, kana da dama kai taqdimin duk wuridan da kake da safe wanda ba lazimai ba. Walaka an tajbura ghayra lazim bi mi'atin min al-istighfar, kana da dama kai jabru ga wuridanka wanda ba lazimai ba ta fuskar kawo 100 daga istighfari. Li'annahum, domin malamai na ɗariƙa nazzalu, nazzalu da shadda akan tsaira, nazzalu lazima manzilata fari, sun saukar da lazimi, wuri lazimi kamar matsayin sallah ta farilla. Wa gairahu, wa gairahu, waninsa kuma bi manzilati nafilati, a matsayin nafila. Fabtida'uha manduba, ita nafila yanda yake an sani a fare ta an so ne, wa itmamuha wajib, amma kuma matuƙar ka fare ta ka cika ya zama wajibi. Wa duhuluha bi ghairi shuruɗi ha, a shige ta ba da sharuɗa ta ba, mamnun, abin hanawa ne. Walin nafilati ahkamul fard, Sallah ta nafila tana da hukuncen sallah ta farilla ba da duhuli in dai an shiga, illa fi masaila qalilatin qalilatin, sai a yi wasu mas'aloli tsiraru. Kamar yadda misali harari za a ga ya kawo cewa wasahu fil nafilati kasahu fil farilati illa fi sitti masaila ko rafkanuwa a sallah ta nafila kamar rafkanuwa ne a sallah ta farilla, sai ko a matsaloli guda shida yadda shi ya kawo, ko da yake malamai sun ce abin da ya fa nan a ce matsaloli guda biyar ko. Falwuridul lazimu, shi wuridi na ɗariƙa wanda yake lazimi, yulaqanu, ana laƙana shi kulli man ɗalaba, ga duk wanda ya nemi a laƙana masa, ba da sinasil muqaddami sirqahu, amma fa bayan shi muqaddami ya gano ya hasaso gaskiyarsa, wa qabula shuru'ihi, wa qabula shuru'ihi, cewa ya karɓi sharuɗa da aka faɗa, sai ya gano cewa ya karɓi sharuɗa da aka faɗa. Wa gairu lazimi wa gairu mubtadani, wurin da ba lazimi ba sun sharaɗu fi shuruɗin ukhra, an sharaɗa wasu sharuɗa a ciki. Fal wazifatu la tadhulu fi dariqati, dan mutum kawai yana wazifa ba a ce ya zama dan dariƙa ba, wala ta ba ta fitarwa, lakin tajibu bi luzumil wurdi, sai dai ita wazifa tana waje ba duk inda aka ce sai an yi wurdi ta wazifa ba sai a ce ana buƙatar lalle a yi. Wani wani sai almuqaddam inda talqin, da a ce muqaddamin da zai laƙana wa muridi dariƙa, da ya zo laƙana masa dariƙa sai ya mance bai faɗi wazifa ba, ya faɗi wurdi, aw laqana hul wurda, aw laqana hul wurda, ko a ce ya laƙana masa wurdi wasa kata adil wazifati, ya shiru bai magana wazifa ba, wa halalatul juma'ati, da halalar da ake ranar juma'a, fa innahuma lazimani, to su din ne sun zama sun lazunta akan muridi biluzumil wurdi, da sababin lazunta wurdi a ƙarshe talazuma, idan suna lazunta juna abadan a koyaushe. Wal wurdu yuzkaru sirra, shi wurdi yuzkaru ana amatansa ne a ɓoye. Wal wazifatu, ita ko wazifa jahara, ana yanta ne a bayyane, amma fa in kana ma'an nas, inda yana tare da mutane. Bal walau wahdahu, kai wasu malaman suka ce a ita wazifa ko da shi kadai, walau wahdahu, ko da shi kadai zai wazifa sai ya ta a fili in kadara, inda yana da ikon ya yi ta a filin, wa illa zakaraha sirra, idan ko bai da ikon yin ta a filin to sai ya ta a ɓoye. Wala yufshi gairul muqaddami sirral wujudi li ahadin, wanda ba muqaddami ba ba ya yaɗa asiri na samuwa ga wani, fa huwa su'u adabi, yin haka ɗin mummunan ladabi ne, fa huwa su'u adabi. Wala yushi gairul muqaddami sirral wujudi li ahadin fa huwa su'u adabi. Shuruɗu sihhati qira'atil awradi, sharuɗan ingancin karanta wuridai, sharuɗin da ake buƙata wajen karanta wuridai. Wa amma shuruɗu sihhati ya amma sharuɗan ingancin wuridai fanni na farko ne wayal qasd, shine ayi faɗa da nufi. Fanniyatul intisali rukun, ayi wuridin da niyyar bin umarnin Allah rukuni ne babba. Da an ya kasida, da an ya kasida, ya kasida zikiral wuridil lazimi al-mu'ayyani, shine ta fuskar niyyar ambata wuridi lazimi wanda yake mu'ayyani bi lokaci a lokacinsa, sababan wasu an ko safiya ne ko marace. An da karahu bilahiya, idan ya ambace shi ba da niyya ba, ba dala wuridin ya ɓaci. Wani ta kadama bi kasirin kazalika, idan niyya ta gabata da yawa to fa kazalika, fa kazalika, to shi ba dai sai wuridin ya zama ya ɓaci. Wa yasirin, idan ko niyya ta gabaci ambatan wuridin da ɗan kaɗan, azza, to niyya ta wadata. Ya yi niyyar zai wuridi sai kuma ya tsaya misali lissafa 'yan kuɗi kaɗan ya bayar ko ɗauko wani abu don ya bayar, da ya gama bai sake niyya ba sai ya ci gaba da wuridin, to wannan ya isa ba laifi. Li'anna nan akwai ƙetare, li'anna ma ƙaraba shai'a, Domin abin da yake kusa da abu yuhuda yu'da hukumahu, ana ba shi hukuncin abu, wanda wannan ka'ida ce tana daga qawaidul fiqh, ka'idoji na fiqh. Li'anna ma qaraba shay'a yu'da hukumahu. Wa in ta ahad, idan niyya ta jinkirta an mahalli daga inda ake yin ta, an mahalliha ne ba mahallihi ba, an mahalliha daga mahallinta, allazi huwa inda iradatu iftitahi awwalil arkani, wanda shine yayin nufin buɗe farkon rukuni, fala iza, to niyyar bata isa ba. Ya fara istighfari bai tare da yayi niyyar wuridi ba, sai kuma daga baya ce bara yayi niyya, to wannan niyyar bata isar ba. Wakaza inna wa mutlaqal zikri, aka ne idan ne wa zarar zikiri na gaba ɗaya, wala masarir luzuman wala garam, bai halarto cewa wuridin da yake lalle lalle a kansa ba ko wani haka. Bayan garabar fi wasu wuridi, idan ya fara wuridi da niyya amma yana cikin wuridin kuma sai niyya ta fita daga ransa, ba ya tibamil arkani, amma kuma ya zama ya cika ɗaurku ne, to ajza'at ko ajza'a, to wannan ya isa masa ajza'a, alhamza ce akan alifin. Wa yajburu hurura bil jawhara, zai jabru hururi da jawhara bil jawharati. Wa in rafaraha ay abdalaha fi, idan ya kakaɓe niyya ina cikin wuridi badala, to wuridin ya ɓaci. La ba'dahu, banda inda ya gama wuridi sannan ya kakkaɓe niyya, to wannan wuridin baya ɓaci. Wasani, abu na biyu, sharaɗi na biyu, taharatul hadasi, sarkin kari, asgara wa akabara, da ƙarami da babba, bima'in mutlaqin, da ruwa ko mutlaqi, kal wuru'i, kama alwala wal ghusl, da wanka, in amkana, idan yayi imkani, fil waqti, a waqti, wa illa, idan alwala ko wanka ba su imkani ba, ta yammama, sai ta yammama ka bata kaddamai da aka faɗa a baya. Wala yukhriju wirdahu, yukhriju, kai fi da wuridinsa an mutari, daga wasu mutari, dan zakarahu bila daharatin, bila daharatin, ni a mace wuridi ba da tsarki ba, baɗala wuridin bila daharatin, baɗala, wuridin ya ɓaci. Walau ɗalat muddatu, ko da a kassara, kamar yadda in ya sallah ba tsarki sallah take ɓaci. Kan siyani hil janabata, kamar inda ya mance yana da janaba sai wuridi, to yadda wannan wuridin ya ɓaci. Wa tawarra'a, yayi alwala bai wanka ba, aw tayammama, ko ya taimama bi niyyatul asgari, amma a taimama bai niyyar kari babba ba, ya niyyar kari ƙarami ne. Wa zakara, ya ambaci wuridin, fa innahu la yuzu'uhu, wannan wuridin ba zai wadata da shi ba. Waya qarihi, zai raba shi, walau ɗalan muddatu, ko da annabi kassara kamar sallah. Wa kaza in taraka lum'atan min ara'i daharat, haka nan da zai alwala amma wajen alwala sai ya bar lum'a a gabar su alwala, wa zakara bihi, yi ambaci wuridi da wannan alwalar wanda bata sami cika ba. To shikenan, shi ma wuridin nasa ya ɓaci. Wasa kaɗa bi adami ma'in wasa idin fil waqati, idan ya zama gaba ɗayan wakaci na wuridi, kamar wuridin safe, ya zama tun daga alfijir da sallar asuba bai samu ruwan da zai alwala ba, bai sami inda zai taimama ba, har ya kai jallin rana ta faɗi, to yanzu wannan wuridin ya sarai daga gare shi, ba wajibi ba ne sai ya yi wayin da muƙara'uhu, amma dai an so ya rama, in an so ya rama shi daga baya in ya samu ruwan da zai alwala ko ya samu gurin da zai taimama, ko ya samu gurin da zai taimama. Misalisu, sharaɗi na uku, satura auratin mugallazatin. Sharaɗi na uku daga sharuɗan wuridi na Tijaniya shine su ce al'aura mugallaza, wa ya fi yaƙin rajuli as-sau'atani faƙas. A haƙƙin namiji bul da duburu, zakarinsa da duburarsa, in zakara wa ƙadara. Inda ake cewa fa suturce al'aura mugallaza sharaɗi ne a wuridi, in shi mai zikirin wanda zai wuridin ya tuna kuma ya sami iko. Wa in ta bayyana al'auratu li ghairihi badal. Da ce mutum yana cikin wuridi sai al'aurarsa ta bayyana ga wani, to wuridin nasa ya ɓaci. Wal auratul muhaffafatu fihi, Al'aura wadda take sassauƙa dangane da wuridi, ma bai da suratin wa rukubati, shine tsakanin cibiya da gwiwa, amma banda zakari dangane da namiji ko farji dangane da mace, banda kuma dubura. Wala yu'idu in ta bayyana, baya sake wuridi dan yana wuridi sai wani abu daga nan ya bayyana, kamar yana wuridi sai aka ga gefen cinyarsa ko ƙasar cibiyarsa, amma bai kai gashin al'aurarsa ba. Lakin yu'idu bi zuhuri anati, sai dai da a ce gashin al'aurarsa, gashin ana zai bayyana na sai na wuridi, to sai ya sake wannan. Wa ma bainal allatayn, ko abin da ke tsakanin ɗuwaiwar. Wa min al'amati, dangane da mace as-sau'atani, bubulu da duburu, wa ma hawlahuma, da abin da yake daura da sunan ana daga ana, aw bainal allatayn, ko abin da ke tsakanin ɗuwar waya guda biyu. Wa badala in kashafa, wurdi na ɓaci idan wannan waje ya bayyana. Wa muhaffafuha, wanda yake abin sauƙaƙawa, ba baina suratin wa rukubati, shine tsakanin cibiya da gwiwa. Wato ido in ta bayyana fahizuha, ita mace ko da baiwa ce tana wuridi, mace ce Tijaniya wadda take baiwa, to tana wuridin sai cinyarta ta fito, to sai ta sake sallah, dan sai ta sake wuridin, wannan wuridin ya ɓaci. Bihi la rajul, saɓanin wanda yake namiji, namiji ɗan Tijaniya dan yana wuridi sai cinyarsa ta fito, to ba daidai ba ne, amma ba a ce sai ya sake wannan wuridin ba. Wa min al-hurrati, daga wadda take ya kuwa, ma baina suratu wa rukbati, tsakanin cibiya ne da gwiwa. Fa yabdulu min shaf shay'in min murdi na ɓaci da bayyana wani abu daga gare ta ligairi ha ga waninta. Wa muhaffafuha, al'aura wadda take muhaffafa a haƙƙin mace wadda take ya wa muhaffafu aha, al'aura wadda take muhaffafa jami'u badani hal baqi, baki ɗayan jikinta da ya saura, ma adal wajha wal kaffaini, banda fuska da tafuka, ma adal wajha wal kaffaini. Wato idu nadaban in kashafa, ita wadda take da ya wurin Tijjaniya wadda take ya idan wannan wani ɓangare na jikinta ya fito tana cikin wuridin, to za ta sake wuridin, sai ta sake wuridin. Fa inna sai zakiru satar al'aurati, idan mai ambatan wuridi ya mance ya satar sai al'aura hatta faraga, har sai da ya gama, ya mance ya wuridi alhali bai suturta al'aurarsa ba, a adatul waqti, to zai sake in da sauran wakaci. Wa in ajaza anhu, idan ɗan ɗariƙa ya kasa suturce al'aura, ya gajiya daga suturce al'aura, zakara uriyana, shikenan sai wurin nasa yana tsirara. Wala i'adata fil waqti, ko da sauran wakaci ba a cewa ya sake wannan wuridin, ko da da sauran wakaci wannan wuridin nasa ya inganta. Alhamdulillah, ko mu tashi wa rabi'u, sharadi na huɗu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku.
Kun saurari ci gaban littafin Alhidayatul Rabbaniya fi fiqh ɗariƙatul Tijjaniya daga bakin Sheikh Abdullahi Uwais, unguwar Limanci, jihar Kano. Allah ya ƙara malamin lafiya, ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa mu amfani da abin da muka saurara daga bakin wannan jagora namu. Don ƙarin bayani sai ku ci gaba da tuntuɓar mu ta wannan namba waya 08037272690 ko 08028069991. Mu ci gaba da sauraro lafiya.